Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma kowa fatan alkhairi. Barkanmu da wannan rana mai tara albarka. Naku ne ɗan baiwa Najeriya Kano. Ga sirrin da muke ta cewa za mu kawo ga 'yan uwa suke ta bayani a kai, sirrin ƙifil. Idan aka ce sirrin ƙifil, sirrin kwalli na mallaka, sirrin farin jini na kwalli, sirrin kwarjini na kwalli, sirrin dafa'i na kwalli, sirrin maganin ido na kwalli. Ga wanda yake fama da ciwon ido ko yanar ido ko gizo-gizon ido, to ya zo ya ji wannan zai amfane shi kuma zai amfana da izinin Allah. Ga wanda kuma yake son farin jini ko take son farin jini, ga wanda yake son mallaka ko take son mallaka, ga wanda yake son jama'a ko take son jama'a, ko mutumin da yake neman jama'a na kasuwa, ko macen da take neman samari, ko bazawara take neman bazawari, insha Allahu, ko mace take so ta mallaki namiji ko namiji yake so ya mallaki mace, to wannan ya zo ya ji wannan fa'ida zai amfane shi, yana da ƙarfi sosai. Sannan mun yi bayani a kansa, za mu kawo ainihin yacce aka haɗa shi ga wanda duk yake buƙata. Sirri ne mai abin al'ajabi, sirrin kwalli kenan. Idan ana cewa ƙifil idonka idona. Alhamdulillahi, wannan kuma sirrin yana maganin ƙwarin ido, yana maganin ciwon ido ko yana ido ko mutum baya irin gani haka dishi-dishi, to insha Allahu wannan ya zo ya ji zai amfane shi. Wannan sirrin yana da matuƙar ƙarfin gaske kuma za mu kawo bayaninsa, za mu kawo kuma yacce ake amfani da shi. Za mu kawo ainihin bayaninsa da abubuwan da yake yi da abun da in kake so za ka juya shi ka yi da shi kamar yacce muka haɗa. Kuma ga wanda yake so yake buƙatar wannan abu a duk inda yake za a tura mai ko ya zo ya karɓa. To alhamdulillahi. Sannan ga wanda yake da fama da ciwon ido ko yana ido ko rashin ganin ido, to zai samu wannan kwallin ne da mashi zai tofa Bismillahir Rahmanir Rahim fakashafna anka gida aka iya nan ƙafa bakwai, sai ya tofa sai ya shafa idonsa da izinin Allah, in sha maka Allahu sai ya dinga gani kuma sai ya idon shi ya yi ƙwari. Ga wanda kuma yake neman farin jini ko mace take neman farin jini, to alhamdulillahi zai ɗauko wannan mashin ya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim wa alaqaitu alayka muhabbatan minni ƙafa bakwai ya tofa, farin jini ne na jama'a. Bismillahir Rahmanir Rahim wa alaqaitu alayka muhabbatan minni annasu, ga wanda yake son jama'a kenan. Ga wanda kuma yake son farin jinin shi ma duka haka zai yi. Ga wanda kuma yake son kwarjini, ya ji mutane suna son sa, in suka haɗa ido da shi suna ƙasa da kansu. Duk mutumin da ya zo gare ka ko da ya zo da niyyar cin mutunci ba zai iya ma komi ba, kuma ko da ya zo da niyyar yi ma alheri zai yi ƙoƙari ya maka. To ana karanta Bismillahir Rahmanir Rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ana karanta ƙafa bakwai sai a shafa. Ga wanda kuma yake son mallaka ga wani ko take so ta mallake wani ko yake so ya mallake budurwarsa tana mai yawo da hankali, ko take so ta mallake saurayinta yake mata yawo da hankali, to za ta ce Bismillahir Rahmanir Rahim wane, Bismillahir Rahmanir Rahim wane, Bismillahir Rahmanir Rahim wane, ƙafa bakwai sai ta shafa. Su je su haɗa ido da su ko su haɗu, wallahi sai ta ga canji. Haka shi ma zai ce bismillahi wance, Bismillahir Rahmanir Rahim wance, bismillahi wance. Sannan akwai wanda za su yi min tambaya ce to Bismillahir Rahmanir Rahim ake karanta ko bismillahi? Idan mutumin da yake so ya mallaki wani ne ko yake so ya ja hankalin wani, to zai ce Bismillahir Rahmanir Rahim wane ko Bismillahir Rahmanir Rahim wance. To haka ake yi. To alhamdulillah. Ga kuma wanda yake son kwarjini, Shi ma mun yi bayaninsa, Bismillahir Rahmanir Rahim, ƙul huwallahu ake karanta ƙafa bakwai. Ga wanda kuma yake neman tsari na ido, in sha maka Allahu, shi kuma ana karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, Ayatul Kursiyu ake ƙafa bakwai sai a shafa. To yana da sigogi da dama da ake yi. Ga wanda kuma shi ma ke son jama'a, zai ce bismillahi annasu, bismillahi annasu, bismillahi annasu. Ana shafawa shi ma sau bakwai. Lokacin da za ka shafa ka fita abinka. To wannan kwalli ne na ƙifil, kwalli ne mai abin al'ajabi. Kuma sannan kar ka yi ma wanda ka san za ka yaudara ko za ka cuta. Kai ma wanda ya ka tabbatar da eh lallai za ku zauna lafiya da shi, ba za ka jawo abin da zai zo ya cutar da kai ba. Kuma sannan jama'a, idan za a kirawo annasu ko jama'a, ka ƙudirta a ranka mai alkhairi ba masu sharri ba. Don wasu jama'a idan suka zo gare ka sharri ne. Duk idan za ka shafa kai kuma namiji, in dai za ka shafa a kan farin jini, to ka shafa a kan na alkhairi. Don akwai wanda zai zama in farin jinin ya yi ma yawa, shi ma matsala ne. Ke ma mace haka. Shi sa ainihin ake karanta Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim saboda a kaɗa sharrin, a kori shaiɗan, a kori duk wani matsala wanda zai kawo ma akan cikas ɗin wannan abin da kake suka roƙa. To alhamdulillahi za mu yi bayaninsa kamar yacce muka yi bayani. Sannan wannan ƙwallon da dukkan wanda yake so za mu ba shi shi da duk wani sigogi wanda yake da buƙata. Kuma a duk inda kake za a iya tura ma, kuma ko ka zo ka karɓa da izinin Allah. Ga shi kuma za mu yi bayanin ɗaya daga cikin wannan sirrin. Don ƙarin bayani 07066556041. Mai magana Ɗan Baiwa, Najeriya, Kano. To ga yacce wannan takardar za mu yi bayanin sirri na farko kenan.